Khitaman, ƙarshe littafi ya ƙare, ya ce na ƙulu, muna cewa, in ji Malam Salul Fawzan, innal biɗa buraidul kufri. Ya ce lalle biɗa abin nan kai, lalle bidi'o'i, innal biɗa, lalle bidi'o'i, to buraidul kufri, jakadodin kafirci, jakadodin kafirci, 'yan aike ne. In mutum yana bin bidiyoyi a addini, yana ta yi, yana ta yi, wata rana sai shirka ta shiga. Daga nan kaga ridda ta samu. Sai ya ce wahiya ziyadatu dinin lam yashra'hu Allah wala rasuluhu. Kamar ka ce me bidiya Allah kan mallan, yace shine ziyadatu dinin, ƙari a cikin addini. Menene abin nan lam yashra'hu Allah wala rasuluhu, abinda Allah bai shar'anta shi ba, haka nan ma manzon shi. Kaji abinda biɗa, ayi ƙari a addini, kana jin addini ne zaka samu lada, zaka samu aljanna, Allah kuma Allah bai shar'anta ba, haka ma manzon shi. Yace to wal bid'atu sharrun min al ma'siyati al kabira. Kaji ko biɗa ta fi zunubi babba zama sharri, sharrinta ya fi sharrin babban zunubi. Zunuban nan da kika ji ana cewa mayan mayan zunubai ne ko? A ce zina babban zunubi, liwaƙi babban zunubi, kisan kai babban zunubi, ƙarya babban zunubi, giba babban zunubi, sata babban zunubi, annamimanci babban zunubi ko? To sai malam ya ce maka ita biɗa ta fi manyan zunubai sharri. Kamar ka tambayi malam kamar ya ce wa shaytanu yafrahu biha akthara mimma yafrahu bil ma'asi al kabira. Shaytan yana murna da farin ciki da biɗa fiye da yadda yake murna da farin ciki in ka saba ma Allah. Mista to shaytan ke wannan li'anna al ma'a abinan li'anna al asiya yaf'alu al ma'siyata wa huwa ya'lamu annaha ma'siyatun fayatubu minha. Yace domin shi mai sabo yana aikata sabo kuma wa huwa ya'lamu annaha ma'siya, yana sane da saba ma Allah yake kuma fayatubu minha. Yau da gobe a kwana tashi sai kaga dai wata ran yayi me ya tuba. Ai kana gani duk wanda sata yake yi sai ya ɓoye, bai to ya ce to Alhaji zai ma sata fa, ka kula sata zai aljihun ka zan shiga, amma ai haka duk wanda zai sata mashin bai shigo ya ce to ina lima ce to za mu dubi mashin din da muna za mu je da shi ana cikin yanayi, bai yi boyo yake yi don me ya san ba daidai ba ne. Wanda duk zai zina a ba zai zo kan hanya ya zina, wanda duk zai liwafi haka, wanda duk zai yi kaza haka. To amma bidiya fa hilin wuri sai ka ji an yi shela an ce za a yi kaza, za a yi kaza. To shi mai yin a ɓoye ya san sako kai, shi kuma bidi'a jin yake ma Allah zai bashi lada kuma zai samu aljanna kuma ibada yake yi. To shi wanga mai sako yau da gobe za ka ga wata rana ya tuba, ko ka ji da kai ya ce wani a samu cikin addu'a wallahi Allah ya jarrabe ni da kaza, kaga yana sanin sabo yake yi. To shi mai bidi'a jin kawai no ibada yake lada dai annan. To kaji abin da ke faruwa. Yace wal mubtadi abin nan wal mubtadi'u yaf'alu al bid'ata ya'taqiduha dinan. Shi dan biɗa yana aikata biɗa kuma yana kudurce ma rayuwa ta cewa addini ne, ya taqarrabu bihi ila Allah, wanda yake neman kusantar Allah da shi. Fala yatubu minha, don haka shi mai yin biɗa baya tuba daga biɗa. Yana da wuya mutum da ilimin shi ba jahili bane, ɗalibin ilimi ne ko malami ne ko mai sauraren karatu, ya san inda an ka fito da inda za a, kuma yana yin biɗa ya bari, wuya gare shi. Ana samu amma dai nadira, can ba a rasa ba ake samu. Da wuya kaga wanda ke biɗa ya tuba, malami ya ce to ya tuba daga kaza saboda dai abin nan da man dai wala bai da dalili, shedan ne ya samu nasara akan mu, mun bari jama'a a bari da yau a shaida mu mun bari, wuya gare shi. Wannan haka abin yake, yau da gobe ta nuna wuya gare sai ɗan kaɗan wanda Allah ke fidda. Labarin Imamul Ghazali Haka ya samu Allah mai gam da katar, daga ƙarshe ya tuba. Ko da ya rasu, Sahihul Bukhari yana bisa ƙirji ne. Da bi irin su Abul Hasan al-Ash'ari ko mai abin nan al-Ibana an usulud diyana. Ai dori ba ash'ari ne, cewa ya kai Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, bai da sama, bai da ƙasa, bai da gaba, bai da baya, bai da dama, bai da hagu. To sai ya bari, ya tuba, ya dawo ma hanya ta sunna, kuma ya rubuta littafi Al-Ibana an usulid diyana. To ‘yan kalilan ne za su bari su dawo, sai wayanda Allah ya magam da katar. Wanda ke yin biɗa ya bari, wanda yake jahili ne, bai yi karatu ba, bai yi, bai saurare, sai ya bi ummu rididi a yi ta tafiya. Shi addini ya kanuyi, son annabi ya kanuyi. To yau da gobe in yayi ilimi ko ya gane, to za ka ga ya bari, sai ya zara cikin shi. Dama ya aza abin addini ne, shi yasa yake yi. Sai mala ya ce wal bid'atu, abin nan kai, wal bid'u ko taqdi ala sunan, biɗa tana kashe sunnonin manzon Allah. Wal bid'u taqdi ala sunan, bid'o'i suna kashe sunnoni na annabi. Haka Mujaddid ya gaya mana a Ihya Sunna, karatunmu na kalan baina ranar Alhamis. Haka gaya mana tun farkon Ihya Sunna, yace ƙarƙashin kowace sunna ta annabi, to shedan sai ya kirkiro biɗa ƙarƙashi, saboda ya hana ka biyar shari'a daidai. Kana nan kana ganin ka zaka ko da haka asala ranar kiyama ba ka lada ko guda, don duk abin da kai biɗa ne. To kashe sunnoni take yi. A wa menene? Wa tukarrihu ila ashabiha fi'ila sunani wa ahla sunna. Sannan tana kyamatar ma yan biɗa fi'ila sunan, aikata sunnonin annabi, wa ahla sunna, kuma tana sa yan biɗan su kyamaci ahli sunna. Wanga karatu shi ba sa da daman da yan biɗa da ahli sunna ba mu shan inuwa guda, dama haka ake, ba a shan inuwa guda. Ƙirƙira suke yi su ko ahli sunna ba su yadda cewa kaza kan babu shi ba a yi. Ba ana nuna ahli sunna ba su sabon Allah ba, a'a, amma dai ahli sunna ba su yin biɗa. Ko da hadisi su tabbata gare su, suka ga ingantacce ne, suna ta aiki, suna karanta, da bincike ya nuna musu hadisi bai inganta ba, za su ce hadisi da ifi ne. Don haka wannan fatawa babu ita yanzu, an tashi akan wannan. To biɗa tana gadan ma yan biɗa haka, su kyamaci sunnonin annabi kuma su yi kiyayya da ahli sunna. Wal bid'atu tubaidu anillah, biɗa tana nesantar da mutum daga Allah madaukakin sarki. Wa tujibu ghadabahu wa iqaba, kuma tana wajabtar da hushin Allah akan mutum da kuma azabar Allah. Wa tusabbibu zayghal qalbi wa fasadiha, kuma tana sababar da karkacewar zuciya, a zayghal qulub, karkacewar zukata, wa fasadiha, da lalacewar zukata. Biɗa na sababar da wannan. Zukatan mutane da ke yin biɗa sai ta karkace, da zukata sun karkata sai su lalace, sai Allah madaukin sarki ya rufe su, alkhairi baya shigan su sai sharri kawai. To ma yu'amalu bihil mubtadi'u, abinda ake mu'amalantar yan biɗa da shi.